Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani usulubi ne da za ka haɗa bi ƙudratillahi ta'ala a cikin kwanaki 30 kacal, rayuwarka za ta iya canzawa daga yadda take zuwa ga alheri, zuwa ga izza, zuwa ga fatahi da cin nasara a rayuwa. Shi ne mutum ya ce kamar yaya, sai mutum ya ce astaghfirullah al'azim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Astaghfirullah al'azim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Astaghfirullah al'azim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Akwai wani abu da masana daga duba za su ce kai sun gano menene malam ya kalla a wurin nan, menene abin lura a cikin wannan tsari. Astaghfirullah al-azim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shine mahallin shahid. Ba wanda zai riko da wannan. A ce kana da imani da yaƙini, ka san menene kake faɗa. Wallahi ina kyautata zato ga Ubangiji, to a cikin kwanaki 30 sai kaga rayuwarka ba irin wadda kafin ka fara ba ce. Domin shi istighfari yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Duk ƙarfin da kake takama kake ganin kana da shi, duk arzikin da kake ganin kana da shi, da kai futin istighfari sai arzikin yazidukum quwwatan, Allah ce sai ya ƙara muku da wata ƙuwa ila quwwatikum, su bisa ƙuwar da kuke da ita. Kuma shi istighfarin nan yana sa Allah subhanahu wata'ala ya sake rayuwarka ta inganta zuwa ga wani jin daɗi ila ajalin musamman, zuwa ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Ba wanda zai riko da wannan uslubi. Ga hauƙala a can, wala haula wala quwwata illa billah, wanda tana daga cikin asarin da hatta magabata idan abu ya fi ƙarfin su aka buga abu aka raya, kai wallahi ko mutum ne ya fi ƙarfin ka, ka haɗa shi da la haula bana ka garagas, ka garagas. La haula ta fi ƙarfin kowa in ba Allah ba. Izza ce. Ka san me kake faɗa ne, kana fa ce ma Allah ne tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Ka ce ma Allah ne fa wala haula, Allah banda wata dubara, wala quwwa, ba ni da suwa ne suwa ne, ba mu da mulki, kawai kai fa baka da kowa in ba Allah ba. Haba wani mutum ne zai ce ya dogara ga Allah, Allah ya kasa isan masa. Da ka ce wala haula wala quwwata illa billah, ka gama wallahi tallahi. Musamman ce kana da gaskiya, bisa gaskiya kake tafiya, ba wai kana la haula dan ka cuci wani ba ne, a'a akan haƙƙinka ne. Sai ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaya maka, ya zama ishinka, ya sanya dubarar shi, ya sanya ƙarfinsa a wurinka. Kaga kawai abu na tafiya ta inda baka zato baka tsammani. Kissoshi sun gabata, ba sai mun maimaita muku ba. Ku duba yadda za a ce wasu azzalumai suka riƙe ɗan daga cikin wasu, suka zo su gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tura ɗan su kiwo, gashi gashi abin da ya faru. Suka so gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan su fa an riga an tafi da shi, kamar za a ce an yi garkuwa da wani naka. Annabi ya ce ku je ku riƙe la hawla wala quwwata illa billah. Da yake imanin su da Allah na gaskiya ne, suka je suka kama la haula wala quwwata illa billah, an daure shi da kaca da mari da kaca, amma haka abin ya dinga warwarewa, ya dawo cikin amincin Ubangiji subhanahu wata. Wallahi babu abin da ba yiwa da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ko la haula wala quwwata illa billah. Amma akwai wani abu da ya kamata mu rufe da shi a wannan bagire, shine hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa iksiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah fa innaha tadfa'u an qa'iliha 99 baban min ad-dur adnaha al-ham Annabi ce ku yawaita faɗan la haula wala quwwata illa billah, domin tana tunkuɗe ma abucin faɗarta cututtuka, musibobi, bala'i, damuwa, karassa. Ba sai ka sha ƙwaya ba, ba sai ka je can da can ba, ba sai ka shiga society irin na kaza ba. Kana da la haula ya hayyu ya qayyum. Ku ko san la haula? Annabi ce tana tunkuɗe ma abucin faɗarta nau'uka na musibobi da bala'i har 99. Ƙaramin bala'i da take tunkuɗe ma abucin faɗarta shine damuwa. Damuwa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulallah.